Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Asirin wasu 'yan ta'adda uku ya tonu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, a ciki har da tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wato Bazoum. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni, domin za ka ji irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu dangane da lamarin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro, asiri ya tonu akan wasu 'yan ta'adda guda uku, wanda idan ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni, na san cewa dole sai ka yi mamaki. Haka zalika mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shine shugaba wanda zai kula da ƙasar Jamhuriyar Nijar har zuwa bayan ransa, wanda mutane da yawa suna ganin cewa mulkin sojan da ake gabatarwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu shine mulki wanda zai ceci ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika shine mulki wanda za a samu ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Duba da yadda mai sauraro idan kana bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, kasancewa a yanzu haka mutane da yawa suna alfahari da yadda suke ganin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake jajircewa a koda yaushe wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa za su yi alfahari da shi. A yanzu haka mai sauraro, ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Tare tare yau kuma an zo wajen. Alhamdulillah, na muku gaisuwar fata alheri. Na farko zan yi magana zuwa ga abubuwa su haka guda huɗu haka. Magana farko zan ɗauko ta akan Salim Bazoum. Salim Bazoum, mun dai sani cewa yarjejeniya ce aka yi tsakanin Nijar da Togo a kai shi ƙasar Togo wajen karatu. To alhamdulillah, Nijar ta buƙace shi, yanzu ya kamata a dawo da shi Nijar, shi ma ya girbi abin da ya shuka. Magana ta biyu, ku sani cewa wannan hita hora yaron Salim Bazoum yayi ba karatu ya je ba, tun hita da hitan da ya yi, wato an buga an rawaya uban da shi bai babu damar fitowa ga uban. Kuma ya za a yi ba yanda za a yi tunda kuɗin tsakanin uban da ɗan na suke. Yanzu menene za a yi? Wannan yaron shi aka buƙata ya hito, shi zai iya ya ba da financement duk yadda za a yi a yi wannan lalan kara aikin da suka so su yi. Yanzu shi an muharin aka hidda wannan uban, wannan yaron ya je Togo wurin karatu. Ba makarantar da zai karatu Togo wadda babu ta Nijar. Jama'a ku gano ku kan ku shi aiki. Babu makarantar da ɗan Bazoum zai iya yi karatu Togo wadda babu wannan irin makaranta Nijar. Ku gano da wannan abin. To saboda haka yanzu ya haita can, in ya haita yana waje shi zai jin ƙarfin financement ga ta'addanci da aka so a yi ma Nijar. Kun ji hita wannan yaron akan haka aka yi ta.
Akan wannan abin aka yi wannan hita ta wannan yaron. Dama masu goyon bayan nan sun buga, sun buga, ba yana za a yi Bazoum shi tana, sai aka ce to yanzu su komo a sa wasu ƙasashe su yi lallashi a samu a hidda ɗan Bazoum sheta ya ji ƙarfin financement ga ta'addanci. Yanzu kun dai wannan wurin, kun yarda da wannan wurin. Sai mu dawo magana ta biyu bisa ga Mai Dalili. Kun san kwanaki bayan duk bidiyo na yana taɓa ce muku Mai Dalili ya kamata a binciki harkan Mai Dalili. Ba shi wa a ce ai ataka cikin daji daga 'yan ta'adda sai Allah. Kahin a ji labarin atake, kai gabar labarin atake din da an kai. Kai an wani kai an wani kawon labaru, wace kawon labaru kaka aiki da ita? To yanzu Allah Ubangiji ya tabbatar mana da cewa Mai Dalili ya tabbata dan ta'adda, kuma muna nema ga masu goyon bayan Madaki da Mai Dalili, waɗannan masu cewa su sun yarda da su, duk abin da suka faɗi gaskiya ne, duk abin da suka aikata sun yarda da shi gaskiya ne. Mu akan ƙasarmu, akan sovereignty kin ƙasarmu babu ja da baya ne. Abin da muke so yanzu ma ire-iren su Isa Shagi, su Ali Manzo Washa su hito su mana bayani. Yau muna live da dare, wanda duk ga sun yana da hujja cikakka wanda zai bamu akan wannan ya hito a gamar shi wajen live kin da dare. Muna kira ga Isa Shagi, su Ali Manzo Washa, ku hito ku bamu hujjojin da kuka ɗauke da su na cewa Bazoum ba ɗan ta'adda ba ne. Muna buƙatar wa'annan yau. Sannan muna nema ga gwamnatin CNSP, irin waɗannan ƙasashe da aka faɗi makwabta waɗanda ke zuwa suna kiran 'yan ta'adda su zamna da su, su ba su ɗimbin kuɗi, su ce a kai ma Nijar hari, suna goyon bayan su. To muna kira ga gwamnatin CNSP, waɗannan ƙasashen ya kamata a ce ambasadakin su da annan, don ku sani ambasadakin su da a ƙasar mu ya kamata a hidda shi. Mu kuma namu da a ƙasar su ya dawo. Idan aka samu jituwa daga baya Allah shi a gyara halaka, saboda mu akan sovereignty kin ƙasar mu gaskiya ba za mu iya komawa baya ba ka inda mu duba da muke. Bai kamata ma a ce dan Nijar mu sassauta mu wani abu ba. Duk wani abin da mutum ka ji in dai akan sovereignty kin ƙasar mu na zai takawa, to muna jin shi kowane ne. Abun da muke kira gwamnatin CNSP, wannan shine muke so. Kuma wannan yaro na Bazoum muna so su niyyar dawowa da wannan yaro na Bazoum gida a Nijar, shi ma ya kusanci shari'a in dai dan Nijar ne. Magana ta biyu, waɗanda mayya mayya da gwamnatin CNSP ta amshi ba ta ƙasa abin su na nationality su, aka ta zargin CNSP ba gaskiya suka yi ba, kaza kaza, sun basu sheri. Yanzu wanda kuka goyon bayan ku kun yarda da shi, kun ce kuna mai goyon baya, shine ya hito ya fasa kwai ya gayi halin ku, ya gayi abubuwan da kuka kulla ma ƙasar ku ta gado. Yanzu kuma kun tabbata 'yan ta'adda. Kuma muna kira ga 'yan Nijar, kar ku rubuta, histoire ba za ta taɓa ƙarya ba. In mu babu muna akwai histoire, histoire za ta saura, ko mu mutu sai histoire ta saura. Kun ɗiyanku in suka dawo daga baya za a kiransu 'ya'yan 'yan ta'adda waɗanda suka yi niyyar su tarwatsa Nijar. Ku sani kuma muna nema ga 'yan Nijar har waɗanda a baya, ko 'ya'yanku ba za mu yarda a ce sun mallaki 'ya'yanmu ba, tunda 'ya'yanku 'ya'yan 'yan ta'adda ne. Su 'ya'yanku in ba 'yan ta'adda ne, ku 'yan ta'adda ne kenan, ɗiyanku sun san ɗiyan 'yan ta'adda. Kai Mai Dalili, dubi shekarun da gare ka. Yau akalla ce kana da shekara 60 da wani abu, ko gani ba kai sai ka samu ribi na ƙarin gani. Sannan yanzu kai na a komawa wata ƙasa akan intérêt na kanka kawai da Allah ya azo maka mutuwar zuciya, baka iya kai wata sana'a ba, sai dai ka je ka zamna ka tsara ƙarya ka gai akan ƙasarka, ka ci mutuncin ƙasarka, a doki kuɗi a baka. Yanzu ka samu saboda kasancewa in ka sa kanka ta'addanci ka yi komai saurin ya suna. Mai Dalili, Allah ya tsare ka. Yanzu ka samu hanyar za ka magana da wasu mayyan ƙasashe waɗanda za ka haɗa kai da su a zuwa kawo ƙasar ka hari. Mai Dalili, ka samu mi? Ni za ka samu? Yanzu in aka kawo harin ga ko da dama harin da duk aka kai tare da hannunka. Duk harin da aka kai muna da shaida cewa da hannunka, tun da yanzu gashi mi aka cewa gashi gaskiya ta yi halinta. Duk harin da ake kai a Niger, Mai Dalili da hannunka ciki. Kuma ba kai ɗaya ba Mai Dalili, ire-iren ku duka da hannunku ciki. Duka waɗanda ga su mun jiya saura suna ina, duka kuna ƙasashen Turai, kuna nan kuna ƙulla ma ƙasa sheri. To ƙasa in dai ƙasar gado ta taku, insha Allah sai kun dawo ƙasar nan bi iznillahi. Mu dai mu ja zuwa rana ba ta ƙarya, wallahi sai dai uwar ɗiya ta yi ƙarya. Yanzu an ce an yi walƙiya mun ga kowa. Yanzu ku kuma CNSP, abun da muke so gare ku, sannan kuma ku tabbatar da cewa yanzu na addaidai masu zanga-zanga ta cewa kada a dawo da demokarasi, ya kamata a yi musu goyon baya.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu. Babu shakka mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kawo ƙarshen 'yan ta'adda a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika ya kawo ƙarshen munafukan ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a koda yaushe ba su da buri da ya wuce cewa su ga bayan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda mutane da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa muddin shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya soma aikin kawo ƙarshen maƙiya ƙasar Jamhuriyar Nijar, to tabbas sai ya kawo ƙarshen su. Domin kuwa a koda yaushe in dai ya tsaya wajen fafutuka wajen ganin cewa zai yi aiki, to a koda yaushe sai ya kammala wannan aikin yake tsayawa. Wanda mutane da yawa suna sa ran cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shine zai sauya a ƙasar Jamhuriyar Nijar har a zo a samu canji a koda yaushe. Wanda kowa yana bayyana cewa muddin aka ci gaba da yadda da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, to ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta samu sauyi a koda yaushe, wanda kowa zai alfahari da shi, kuma kowa zai gane cewa mulkin soja shine mulki, ba mulkin farar hula ba. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai, domin kuwa a yanzu haka na san cewa kana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.